Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kare mu daga waɗannan cutoci waɗanda na yi bayani a shirin da ya gabata, abin da ya shafi corona da abin da ya shafi lasa da abin da ya shafi jinsu Ebola da SARS, wanda muka nemi mu koma ga Allah subhanahu wata'ala da istighfari da kuma yin addu'o'i waɗanda annabin sallallahu alaihi wasallama ya sanar da mu wajen neman kariya a wajen Allah subhanahu wata'ala daga cutoci da musibobi da kuma dukkan wani abu wanda yake damun wato ɗan adam. Kuma a ci gaba da addu'o'i irin waɗanda aka samo daga wajen annabi sallallahu alaihi wasallama a yayin kowane irin abu. Mu musulmi mu gode wa Allah subhanahu wata'ala. Addinin nan namu addini ne wanda yake cikakke, babu wani abu da za ka buƙata a wajensa. Allah ta'ala ya ce shi Alƙur'ani tibiyanan ne likulli shay'in, wato littafi constitution dastur na musulunci ya ƙunshi kowane abu kuma mai bayani ne ga kowane abu. Kuma Allah ta'ala ya ce ma farraɗana fil kitabi min shay, babu abin da muka rage, babu abin da ba mu shigar da shi a cikin littafin nan ba, abin da ya shafi duniya ko lahira, abin da ya shafi abin da zai amfani al'umma don saboda su yi shi su samu amfanin, ko abin da zai kasance ya cutar da su don su ɗauki mataki na kariya kar ya cutar da su ɗin. Saboda haka duk da cewa mun ji su kansu a ƙasar China, wanda muna fata wannan labarin ya zama gaskiya ne, cewa sun lura musulmi ba su cika kamuwa da irin waɗannan cutoci ba. Wannan cuta wacce take barazana ƙwarai da gaske ga mutanen China a ƙasar China, wato ya kasance cuta ce wacce sun tsorata da ita ƙwarai da gaske, kuma amma sai suka lura kamar yadda na karanta a Opera News cewa musulmi ba sa kamuwa da wannan cuta ta coronavirus. Saboda haka sai suke ta rige-rige wajen shiga addinin musulunci, kamar yadda aka san ƙasar mai kyamar addini ce ko ma wanne iri, amma sai ya kasance a wannan karan duba da cewa musulmi ba sa kamuwa da wannan cuta, sai rige-rigen shiga addinin musuluncin suke. Kun san dai suna da yawa, saboda haka yanzu an ce kaman miliyan 20, miliyan 20 wato sun shiga addinin musulunci, kuma an nuno su a sanda suke karɓar kalmar shahada a wani babban masallaci a wani fili, kuma na gansu, kuma wasu suna yin sallah, ana sallar juma'a, ana rige-rige. To duk wannan in an faɗi haka ba za a ce a'a ba. Falalar Allah tana da yawan gaske. Akwai abubuwa na sirri a addinin nan namu na musulunci, sai a hankali ake gano su, sai a hankali, sai a hankali. Saboda haka wanda ya rayu zai ga abubuwa da yawa na mamaki a game da wannan addini namu. Kullum abubuwa ne sababbi suke fitowa wanda yake nuna cewa addini ne na Allah subhanahu wata'ala. Duk wanda yake zai wani addini ba musulunci ba, Allah ta'ala ba zai karɓa ba. Allah baya karɓar kowace irin bauta, kowane addini sai musulunci, kamar yadda ya faɗa a cikin surat Ali Imran aya ta 85, inda yake cewa waman yabtaghi ghayral islam dinan falan yuqbala minhu. Wanda yake zai yi wani addini ba musulunci ba, ba za a karɓa ba har abada. A aya ta 18 yana cewa inna dina inda Allahil islam, addini a gurin Allah shine musulunci. Ya kamata waɗanda suke kyamar addinin musulunci su karanta littafin musuluncin su gani. In dai mutum zai karanta da buɗaɗɗiyar zuciya, ba ku zai gama karatun Alƙur'ani ba sai ya ji addinin musulunci ya game dukkanin jikinsa. Saboda haka muke roƙo da Allah masu sukan musulunci suna ƙiyasta shi da abin da waɗansu suke yi a cikin musulunci ɗin, suna ganin haka kowa yake, to su ɗauka ke ba su karanta musuluncin tukuna, su karanta musulunci. Don kawai mutum ɗaya alal misali ya kauce wa hanyar musulunci, kuma sai ka ce dukkanin ma musulmin su ma ba a daidai suke ba, alhalin baka ga suna yin wancan abin da wancan yake yi ba. To muna fata wannan labari ya zama gaskiya, amma a aƙil wa tawakkal, Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya wa wani mai raƙumi da ya zo gaishe shi, ya zo ziyartarsa, yake cewa ya Rasulallah, na zo da raƙumi, shin na ɗaure shi na dogara da Allah na zo wajen naka, ko ku a'a kawai shi kenan ma in sake shi in dogara da Allah, Allah ya kare? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce a'a, ka ɗaure shin sannan kuma ka dogara da Allah ɗin.
Wannan ya yi daidai da abin da Hausawa suke cewa taya Allah kiwo ya fi Allah na nan. Kuma akwai aya da take cewa ufu bi ahadi ufi bi ahadikum, ku cika alƙawarina ni ma sai na cika naku.
Duk da mun ce irin su bismillahi alladhi la yadurru ma asmihi shay'un fil ardi wala fis sama huwa samiul alim da sauran addu'o'i irin su Fatiha, qul huwallahu, falaki da nasi, mun ce waɗannan suna iya zama rigakafi na abubuwa masu yawan gaske. Kuma sannan akwai addu'a wacce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karantar ta safe da yamma. Idan da yamma ne sai ka nemi Allah subhanahu wata'ala ya baka alherin wannan wunin, ya kuma kautar da kai daga sharrin wannan wunin, kai da ma wani wunin da zai zo nan gaba. Idan da daddare za ka yi addu'ar da magariba misali, ka ce Allah ina neman ka kautar da ni ko ka bani alkhairin da ke cikin wannan dare da ma daren da zai zo nan gaba, kuma ka kautar da ni daga sharrin da ke cikin wannan dare da ma daren da zai zo nan gaba. Duk wanda ya wannan shi kenan, da dare kana lafiya, da rana kana lafiya. Lafazin abin yadda yake da larabci shine Allahumma inni as'aluka khaira ma fi hazal yawmi wa khaira ma ba'dahu wa a'udhu bika min sharri ma fi hazal yawmi wa sharri ma ba'dahu. Ka faɗa shi ka nemi Allah ya kare ka daga sharrin wannan wunin da ma wunin da zai zo nan gaba, da sharrin wannan dare da ma wani daren da zai zo nan gaba. Kai dai ka yi shi kenan kawai ka huta. Duk wanda zai misali a'udhu billahi sami'il alim minash shaitanir rajim sau uku, kuma ya karanta ayoyi huɗu na ƙarshen suratul hashar, kuma wannan Allah ta'ala zai kawo mala'iku har 70,000 wanda za su riƙa kula da lafiyarsa. Kuma sannan da zai mutu a wannan wunin ɗan aljanna ne. Haka idan da yamma yayi da zai mutu a wannan daren ɗan aljanna ne, kuma Allah zai kawo wa'annan mala'ikun su yi kariya. Mala'iku fa aka ce, ba ɗan sanda ba mai gadi ba ɗaya ko biyu ko uku, mala'iku waɗanda la ya'suna Allah ma amar wa yaf'aluna ma yumarun, su da karewa mutum. Dama Allah ta'ala ya gaya mana a suratul ra'adi, lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Allah ta'ala ya kawo mala'iku da za su karewa mutum daga duk wani abu wanda zai zo i cuce shi da izinin Allah. Suna bayansa, suna gabansa, suna damansa, suna hagun ɗinsa. Akwai mala'ika su kutum da aka ware idan yana bacci ya wage baki miciji ba zai zo ya shiga, bai isa ba, za su hana shi. Addinin namu addini ne wanda dan Allah da na murungume shi, lafiyarmu ya ishe mu. Mallan ya kafi Qur'ani fala kafahulla, duk wanda Qur'ani bai ishe shi ba to ba abin da zai ishe shi, duk wanda Qur'ani bai warkar da shi to ba abin da zai warkar da shi a duniyar nan. Amma duk da haka mu haɗa biyun nan, mu zo mu yi abin da Ubangijinmu subhanahu wata'ala ya gaya mana, mu yi abin da annabinmu sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana, sannan kuma mu ɗauki matakai irin wanda su kuma likitoci suke faɗa don saboda karewa, cewa wannan abu kariya ne, wannan abu kariya ne. Kar mu amince gabaki ɗaya 100% mu ki ɗaukar kowane mataki don saboda mu musulmi ne, mun ji cewa a musulmi baya kamuwa da wannan cuta ta corona. Me yiwa sai Allah subhanahu wataala kuma ya jarrabe ka. Wannan idan ka yarda da haka to shine ka yarda da makarin Allah kenan. Allah ta'ala kuma yana gaya mana cewa afa aminu makarallah, yin za su amince da makarin Allah, fala ya amanu makarallah illa alqaumul khasirun. Ba wanda zai amince da makarin Allah sai mutane taɓaɓɓu. Abin nake so a gane makarin Allah ɗin, abin nake so a gane in har Allah ta'ala ya amintar da kai a wani abu aka ce ba za ka yi wannan abin ba na cutarwar, to kar ka ce kuma matakan da kake ɗauka na da na kariyar wannan abin ba za ka yi ba. Allah ta'ala yana iya fasawa a kowane lokaci.
Ba wanda ya isa ya sa shi ko ya hana shi. Idan ya ce zai yi, ba wanda ya isa ya hana shi. Haka idan ya ce ba zai yi ba. Saboda haka za mu duba mu ga akwai sahabbai da aka yi musu albishir da aljanna. To da aka yi musu albishir da aljanna kuma shi kenan sai suka daina yin ayyuka irin na musulunci, suka daina alhairi, suka daina sallah, suka yi aitin da su an musu albishir da aljanna, dama kuma ai ayyukan da ake aljannar ake nema. A'a, za mu gani cewa a sannan ne ma suka ƙara gyagijewa. Annabi sallallahu alaihi wasallama da aka ce an gafarta masa zunubansa na gaba da baya inda zai yi, ai kuma sai ya dawo ya ƙara ninka ibadarsa, har ma ƙafofinsa suna kumbura, wani ƙaunin an ce suna maruwa. Aka ce da ya Rasulallah, ba an gafarta maka zunubanka bai na gaba da baya, me yasa kake wahalar da kanka? To shine ke to afala akuna, afala uhibbu an akuna abdan shakura. To kun ba zan so na zama bawa wanda ya kasance mai godiya ba kuma? Ai dama Allah ta'ala din ya faɗa, ya tabbatar innahu kana abdan shakura. To wannan shine, kaga wannan shi wato da ya ce eh shi na ainihin tunda an gafarta zunubai shi sai je yi abin da ya ga dama, zunubai na gaba. A'a, sai ya ƙara jan ɗamara, ya ci gaba da bautawa Allah subhanahu wata'ala ba ji ba gani. To haka ya kamata mun ji cewa alhamdulillah, Allah mun gode maka da ka samu akan wannan tafarki na addini wanda abubuwa na barazana kakan kare mu, kamar ita wannan cuta ta corona. Amma duk da haka mu ci gaba da addu'o'i. Addinin mu addini ne wanda kowace gaba ta rayuwa, duk halin da kake akwai addu'ar da Allah ta'ala ya ce ka yi don ka nemi amfanin wannan lokacin, ka kuma nemi alkhairi a wannan lokacin, ka kuma nemi karewa daga sharri a wannan lokacin. Kowane lokaci in za ka kwanta ga addu'a, in ka tashi daga bacci ga addu'ar da za ka yi, alwala idan za ka yi ga addu'ar da za ka yi, banɗaki za ka yi ga addu'ar da za ka yi, za ka ci abinci ga addu'ar da za ka yi, za ka sha ruwa ga addu'a, in ka gama ga addu'ar da za ka yi, za ka sa tufa akwai addu'ar sa tufa. Idan ka yi ta to har tufan ya tsufa ko ka ba da shi ba wani sharri da zai same ka kana cikin wannan tufa. Akwai addu'o'i kai ko da irin wato kayan amfanin gona ne ya nuna, idan za ka ci ga addu'ar da za ka yi. Wata in ya kama sabo ga addu'ar da za ka yi, in tafiya za ka yi ga addu'ar da za ka yi, da safe ga addu'ar za ka yi, da yamma ga addu'ar da za ka yi. In ka ga mara lafiya ma ba ka so ka kamu da irin cutarsa, ga addu'ar da za ka yi. Duk marar lafiya da ka gani, duk wanda ka ga ya fa a cikin masifa ko bala'i, addinin musulunci ya ce da kai ga addu'ar da za ka yi, in kai wannan to ba za ka gamu da irin wannan cutar ko wannan bala'in da wannan ishi gaba. Gode wa Allah subhanahu wata'ala. Amma duk da haka mu haɗa biyun, ya kasance mu ɗauki matakai na kariya da aka faɗa, sannan kuma mu ci gaba da addu'o'in da muke yi, mu ci gaba da riƙe addininmu. Insha Allah sai Allah subhanahu wata'ala ya kare mu daga wannan cuta ta corona da kuma sauran cututtuka da sauran bala'ai insha Allah.